Ba fa yau malaman Izala Lakurawa maƙiya Annabi Muhammadu suka fara zagin Annabi Muhammadu da cin mutuncinsa da iyayensa ba. Ku saurara ku ji abin da Albanin Zaria zai faɗa.
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Annabi an buga bom ɗin ya fita a guje, doki tsirara, ba sirdi, ba linzami, ba kafa, a guje hau dokin suka yi sufa suka tafi. Ma'ana ya tafi in ma akan ya kare al'umma ne. Me yasa? Saboda uwar shi Amina dattijuwa ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun rajulan.
Albani, Allah ya ƙara tsine maka albarka. Allah ya ƙara tsine ma albarka. Allah ya ƙara maka nauyin ƙasa. ‘Yan uwa, kun ji fa? Kun ji fa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mahaifiyarsa alaiha salam su ake yi ma irin wannan gatsalin. Manzon Allah ake ma wannan magana. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ake wa wannan maganar da shi da mahaifiyarsa. Yanzu dan Allah ‘yan uwa ku ayyana, ku suranta a ranku. In zo in yi bidiyo ina magana akan Albani da mahaifiyarsa. Sai ya ce ai Albani Zaria kaza kaza kaza, uwarsa ma kaza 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 kaza. Uwarsa! Ya kake sawwarawa? Ya lamarin zai kasance idan ne wannan posting din? Comment section ɗina zai cika da masoyan Albani suna tsine min albarka. Mahaifiyata ba irin zagi da cin mutuncin da ba za su yi mata ba. Saboda na ce uwarsa, Albani na ce uwarsa. Amma fa yanzu kabbara za su yi. Ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan magana da wannan lafazin, uwa, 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 uwarsa. Annabi fa ake gaya ma wannan, ka sawwara a ranka, annabi fa ake gaya ma wannan magana. Kabbara za su yi, su ji daɗi, su murna. Saboda balakure ne maƙiyin annabi ɗan uwansu, annabi aka gaya mawa ba komai, amma inda za ka gaya wa malaminsu za su cika comment section suna tsine maka albarka. Kai har barazanar kisa sai wani yama. To, bari ku ji, ba wai iya wannan bane ba, bari ku ji wani tsinannen malamin su, wani halakakke, shi ma bari ku ji irin maganar da yawa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka Kal'ana yana wuta. To, shin ma muna lalabe Annabi Nuhu inda ga annabi mu ma gaba ɗaya gida ba a san tsoho ya ƙare ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wasu ca sun kai a bar su kan mashi'a.
Gero Argungu kenan. Tsohon arni. Eh, Gero Argungu kenan. Tsohon halakakke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mahaifinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifinsa ake gaya wannan magana. Tsoho ba a san yadda tsoho ya ƙare ba. Annabi ake gaya wa wannan maganar. Kuma ka duba wawaye kidahumai balidai yadda suka yi kabbara, kabbara suka yi a wajen, ku saurara ku ji.
To, shin ma muna lalabe Annabi Nuhu inda ga annabi mu ma gaba ɗaya gida ba a san tsoho ya ƙare ba.
Kun ji ko? Kun ji ko? Kabbara suka yi. Wani balidin kidahumin jaki ya tsaya gabanka yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana, baka murkushe shi ka shaƙe mai wuya ba, wai kai kabbara. Wani irin jakanci ya kai wannan? Annabi ake gaya ma wannan magana. Saboda haka muke gaya maku, na rantse maka da girman Allah, musulunci daban, izala daban. Wallahi summa tallahi, in har ka mutu ka samu Allah kana izala, wallahi summa tallahi Fir'auna da Abu Jahal da Abu Lahabi wallahi sai sun fi ka gata a wajen Allah. Kai ba ma wai ka mutu kana izala ba, ka mutu kana ƙaunar ɗan izala, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ka ba rahamar Allah, wallahi ba sai ka yi izala ba. Izala maƙiya Annabi Muhammadu ne, izala ƙin Annabi Muhammadu ne, izala raina Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, izala cin mutuncin Annabi Muhammadu ne da iyayensa. In za ku bar izala ku shiga musulunci, ku bar izala. Wannan muna gaya muku ne tun a duniya, kafin ku je inda gaskiya ba za ta amfana da ku ba. To Allah muke roƙo ya tsare mu daga sharrin waɗannan fasikai, balidai, jakai, maƙiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.